Miliyan 15 na tallafi domin walwalarsu da kuma biyan kuɗaɗen ariya ƙarƙashin yarjejeniyar da suka kulla a shekarar 2020. A nan kuma dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafi da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ce ba laifin ƙin karɓar akanta ne sanya majalisa dakatar da shi ba tare da kafa kwamitin bincike a kansa ba, face bita da kulli. Muhin ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da Freedom Radio. Ga ma kaɗan daga cikin abin da suka tattauna.
Tun da aka ce accountant general ya rubuta takarda ya kai majalisa, majalisa ba ta saurare ni ba, ba ta neme ni ba, ba ta ji ta bakina ba. Kawai ta yadda accountant general ya rubuta takarda, kawai sai suka ce mu ma dakatar da shi. To me yasa za a dakatar da ni? Har ya so majalisa da kira da ce to je ka, me ya faru? Misali ma za su zaɓe nan, to shikenan, me ya tsakaninka da accountant general? Ga takarda, kai me ka dogara da shi? Ga dokar da ya dogara da shi. Kai me ga dokar da ya dogara da ita. To shikenan, mun yi muna son ka je kai kaza. In na ki kaga sai su fara ɗaukar wannan matakai, amma ba su kai ga wannan ba. Sai aka ce to a sauke ka. Kaga akwai wani abu a ƙasa kenan, akwai lauje cikin laifi. To da aka ce an sauke ni, sai aka ce ma mun kafa kwamiti ya bincike shi. To kana magana finance, shi ai complain na ki karɓa accountant, tunda ai ba shine complaint ɗin a gaban su. Kuma finances ai ba tun yau ake zuwa ba, duk shekara suna je public account committee.
Na majalisa.
Eh, sai mun je, sai mun gabatar musu da yadda muka kashe. Sai duk shekara in ban je ba, kwamishina ne zai je da commission. To ai ba yau suke duba finance na commission ɗin ba. Kuma su ba su board, kuma su ce account ɗin duk shekarun nan, subsequent shekarun ba inda suka ce ai account ɗin commission ɗin akwai wata matsala. To da kaga akwai lauje cikin nan. Dalili shi ne kamar wancan magana da ka faɗa, sai aka ce to bari a kau da ni saboda ana so a ga yadda za a yi a nemo laifin mu. Na faɗa maka nace idan mai girma gwamna ya ce corruption ne yake fighting ba, ka ɗauko forward Bidiyon dala, ka ɗauko forward ɗin da aka yi na anti-corruption strategy na Kano State, ka ɗauko forward ɗin da aka yi na wata magazine da muke na anti-corruption watch ɗin nan.
Wani bidiyon kenan?
Duk waɗannan ka kalle su, za ka ga forward ɗin mai girma gwamna akwai maganar corruption yana fighting ba. To ni a kaina ne ba zai fighting ba?
Ka yi magana bidiyon dala, ni ban gane me kake nufi ba, ballantana mai sauraro.
Misali, abin da nake so ka gane a nan gurin shine, idan an ce yaƙi da cin hanci na yin shi, to yana ramawa. Mu a gwamnatance ko a rubuce akwai inda gwamnati ke ganin cewa bidiyon dala ma da aka yi, cin hanci, yaƙi da cin hancin da muke ne wanda ni nake jagorantar sa a Kano yasa aka yi wannan abu.
Ma'ana dalilin ƙoƙarin da ake shi yasa aka saki bidiyon dala.
Aka shi yasa ma ake so a nuna cewar ba a yi daidai ba. Ka gane abin da nake nufi? Saboda idan kana yin abin da ya dace, sai an yi ƙoƙari an shafa maka kashin gaji. Haka ake so a nuna. To shi kenan, idan shi ne gida gwamna wanda shi a can yake da remotely dama kawai ba mu kai aikin mu. To yaya ni karan kaina yanzu corruption din ba zai yaƙe ni ba?
Tunda ka san an yi magana bidiyon dala, kowa hankalinsa zai yi kai. Ma'ana me kake nufi ka yi dalla dalla akan batun abin da kake ƙoƙarin yi da kuma batun bayyana faifan bidiyon dala?
A'a, shi wannan kawai misali nake kawowa. Ai akwai abubuwa da suka faru akan mai girma gwamna da ake ganin cewa a'a, yaƙi da cin hanci da rashawa da nake yi ne ya ja masa wannan abu.
Ko ya sa aka goga
Ya sa ake goga masa wannan abu. Duk da ga kuru-kuru akwai abubuwan da yanzu ko ni ka duba duk abubuwan da nake, babu wani guri da za ka ganni, musamman inda nake magana da ɗan jarida, ka ganni na ce wannan bidiyon ƙarya ne, ban taɓa faɗi ba. Saboda ƙarya nake in ce wannan outrightly ba tare da an yi forensic in fito da shi in ce ƙarya ba ne. Depiction ɗin da murya da duk abubuwan da kake magana. In na ce is doctor, wannan daban. Yes, is doctor, na ga akwai rubutu, akwai waye, akwai waye, amma ni in fito in ce ƙarya ne, no, cewa ne a investigation. Kaga majalisa a wani lokacin akwai abin da muke cewa twin pillars of natural justice. A law aka ce hear the other side, a judge cannot act on his own side. Ka ji ɗaya ɓangaren, sannan kuma shi alƙali ba zai iya wa kansa shari'a ba saboda zai so kansa. Shi kuma Qur'ani yake ce mana in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To shi kenan, kawai mutum ɗaya ya zo kawai saboda accountant general ne ko saboda shi ne ke ba da kuɗi a gwamnati, kawai ya zo ya ce ai mu yi. In ma a ce ma da karan kankin kansa, dan na san cewa ni na gamsu da cewa ba wai yin sa ba ne, a ta aka rubuta kaza. To shi kenan, ma magana karan kankin kansa sai zo sai ce ai mu yi, ai ya ƙi karɓar abin nan. Shi kenan, saboda an karɓar accountant sai a cire ni, sai a ce kuma an sallame ka.
Dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafi da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano kenan, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, a tattaunawa da muka yi da shi kan tsamin dangantaka tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano. A nan kuma jami'an sintiri na unguwar Mandawari sun kama wani matashi yana sayar da ƙwaya ga ɓata gari da kuma ƙananan yara a daren jiya Lahadi. Kwamandan 'yan bijilantin unguwar, Malam Abba Sunusi Kamfa, shi ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan cafke matashin, ya kuma yi mana ƙarin bayani.
Mun samu nasarar kama shi yana siyarwa da yara ƙwaya mai suna Excel.
Yara 'yan ƙasa da shekara 15 biyar ina siyar musu ƙwaya, muka samu nasarar taho da su. Yanzu haka in mun kammala abin da za mu kammala, za mu miƙa shi ga hannun hukuma wadda ta cancanci hukunta irin waɗannan mutane in Allah ya yarda.
Shi ma wanda ake zargin azantawarsa da Freedom Radio ya tabbatar da abin da ake zarginsa, inda ya ce wannan shine na ƙarshe, ba zai ƙara ba.
Sun kama ni da Exol, ƙwaya Exol ina sha ina siyarwa. Ina neman don Allah don Annabi a yi mun sassauci da afuwa. Wannan shine na farko na ƙarshe. Kuskure ne na yi, wallahi ba zan ƙara ba. Idan aka ƙara kama ni, wallahi wallahi kowane hukunci aka yi mun, ni ne na jawo wa kaina.
Tuni dai aka miƙa matashin zuwa hukumar da ta dace don ɗaukar matakin da ya kamata. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles da ci 2-0 a fafatawar da suka yi a ƙasar Kamaru da yammacin jiya Lahadi. Yanzu haka dai ƙasashen sun buga wasa na huɗu cikin rukuni na uku a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya da zai gudana a ƙasar Qatar a shekarar 2022. Ga wakilinmu Muhammad Sani Uba da ƙarin bayani da ma wasu labaran wasannin.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles ta zira ƙwallayen ne ta hannun ɗan wasa Leon Balogun da kuma Victor Osimhen. Da wannan sakamakon, Najeriya ta ci gaba da zama ta ɗaya akan teburin rukuni na uku da maki 9 bayan da ta buga wasanni huɗu. A wani labarin, ƙasar Faransa ta yi nasarar lashe gasar cin kofin UEFA Nations League ta shekarar 2021 bayan da ta doke ƙasar Sifaniya da ci 2-1 a filin wasa na San Siro da ke ƙasar Italiya. Tun da fari dai, ƙasar Sifaniya ce ta fara zira ƙwallo ta hannun ɗan wasa Mikel Oyarzabal kafin daga bisani Faransa ta warware ƙwallon ta hannun Karim Benzema, yayin da Kylian Mbappe ya zira ƙwallo ta biyu a mintuna na 80. Idan muka dawo nan gida Kano, a ci gaba da gudanar da gasar cin kofin Premier Tofa, Kano Municipal ta yi nasara da ci 1-0 a kan Ɗorayi Warriors. Daba Fida ta doke Good Boys Ɗorayi da ci 2-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tukuntawa ta yi rashin nasara da ci 1-4 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Bullet. Yayin da a yau Kano Lions za ta kara da Tsamiya United a filin wasa na Kano Pillars da ke Sabon Gari, sai kuma wasa tsakanin Ɗorayi United da Ɗorayi Warriors a dai filin wasa na Sabon Gari. Idan muka tsallaka fagen tennis, 'yan wasan ƙasar Burtaniya Dan Evans da Cameron Norrie sun samu nasarar kaiwa ga wasan zagaye na uku a gasar Indian Wells. Evans ya doke Kei Nishikori da ci 4-6, 6-3 da 6-4, yayin da shi kuma Norrie ya samu galaba kan Tennys Sandgren ɗan ƙasar Amurka da ci 6-4, 5-7 da kuma 6-1. Muhammad Sani Uba, Freedom Radio.
To an gaishe ka Muhammad Sani Uba daga teburinmu na wasanni. Kuna sauraron labaran rana ne daga nan Freedom Radio muryar jama'a ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna ma iya bibiyar mu kan labaran da muke kawo muku ta kafafenmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da kuma YouTube har ma da TikTok a Freedom Radio Najeriya.
Ba za ka iya zuwa gurin aikinka ba sabida mura da majina. Ba za ka iya zuwa gurin sallah ba sabida mura da majina.
Kin gani? Kin gani?
Lalle ka sha maganin Mixagrip saboda samun sauƙi daga ciwon mura da kuma majina.
Duba mana tayin.
Mixagrip yana da sinadarin paracetamol da kuma phenylephrine.
Ka ƙirga in zai ishe mu, za mu ɗau sharhi.
Mixagrip an yi shi daga ingantaccen kamfanin magani mai suna Orange Drugs Limited.
To mu ɗau sharhi mu gani.
Idan ka ji alamomin mura da majina bayan kwana 3, ka je asibiti ka gan likita.
A idan ba za mu ba mu da lokaci sharhi za mu cire.
Mixagrip, kar ka tsallake rana.
Samu sauƙi daga majina.
Ka cire sharhi. Zai cire sharhin nan ba zai ba. Sharhi ba a
To barkanmu da dawowa. Wata mota ƙirar J5 ɗauke da tumatir ta kama da wuta a daren jiya Lahadi a cikin gidan man Aliko da ke titin jami'ar Northwest a nan birnin Kano. Al'ummar gari da wasu cikin ma'aikata ne dai suka samu nasarar kashe gobarar. Ga A ƙarin bayani ta cikin rahoton Abdulrahman Hamisu na Madina.
Kusan dai sa'a guda gobarar ta ɗauka tana ci kafin jama'a su kashe ta. Tun da fara da yi motar ta kama da wutar ne ana tsakar zuba mata mai. Sakamakon zafi da aka ce ta yi, wanda kuma Allah ya taƙaita aka shawo kan wutar a kan lokaci. Kamar yadda wasu da aka kashe wutar da su suka bayyana.
Sunana Bashir Shehu Allah da Goron Dutse. Na zo shan mai a famfon da zan sha mai da na bayana ana zuba mai kawai sai muka wuta ta kama. Sai muka koma gefe muka ce ba za mu tafi ban Allah da sai mun ga yadda mun ba da gudunmawa daidai gwargwado. Daidai shi dai mai motar ya ɗan yi ƙone a ƙafa.
Suna na Aminu Magaji. Kuma ni ne su ba za ka wani gidan mai Aliko Oil na Kalkali. Ita fa ne ke shan mai, sai muka gobara ya tashi. To da ni da kuma sauran ma'aikata da masu zuba mai, sai muka je muka ɗauko omo da ruwa muka je fara muna zuba da kuma fire extinguisher dai. Allah zai taimake mu muka samu muka kashe gobarar da sauran.
Wutar ta kai kamar minti nawa tana ci?
Eh, akalla dai yanzu haka kusan minti 50 dai.
Sunana Muhammadu Abubakar Suleiman, kwamandan Tudun Yola Layout Development Association. Na zo wucewa ne zan tafi gida sai na sako na ba da gudunmawa ta daidai da yadda Allah ya sa zan iya yi. Amma dai alhamdulillah sai dai asarar dukiya, kuma cikin yadda Allah ga wuta nan dai an kashe ta yanzu haka.
SFS Saminu Yusuf Abdullahi shine mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta Kano. Ya yi mana ƙarin haske a kai.
Mun samu kira ta bakin wani bawan Allah mai suna Usman Imrana, ya kira mu zuwa kan titin Northwest Aliko Filling Station. Wani ɓangare na daga injin da kuma cikin motar da kuma wani ɓangare na famfon da ake sai da man da wani ɓangare na rumfar gurin sai da mai da kuma wani sashe na signboard sun ƙone kaɗan. Bayan nan kuma ɗaya daga cikin masu sai da mai na gidan mai yana amfani da tukunyar kashe wuta a daidai lokacin da suke kashe wutar, sai ya shaƙi hodar da take cikin abin kashe wuta, sai ya zama ya fita daga cikin hayyacinsa. Daga nan su jami'an gidan man suka ɗauke shi zuwa asibiti domin dubawar jami'an lafiya. Musabbabin faruwar wannan ibtila'i shine ana zuba wa mota mai a daidai lokacin da ta yi zafi.
Masana ababen hawa da injina dai na yin kira ga matuƙa kan su riƙa bari inji musamman na mota ya sanyi kafin zuba mai. Abdulrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.
Rahoton Abdulrahman Hamisu na Madina kan gobarar da ta faru akan titin zuwa jami'ar Maitama Sule da ke nan Kano. A nan kuma wani tsohon ɗan majalisar wakilan ƙasar nan ya buƙaci 'yan majalisar da su samar da tsarin gudanar da zaɓe karɓaɓɓe da zai taimaka wajen samar da ingantacciyar gwamnatin da za ta kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan. Alhaji Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ne bayyana haka jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan Freedom Radio, wanda ya mayar da hankali kan batun amfani da na'ura domin gudanar da zaɓe da majalisar dokoki ke gudanarwa. Kawu Sumaila ya ce kamata ya yi a tabbatar da yin zaɓe da zai rage aron gizon ƙuri'u da kuma son rai da ake gani lokacin zaɓe a ƙasar nan.
Wai rashin yadda ce ta janyo cewa ni a yi da na'ura ko kar a yi da na'ura. In an yi da na'ura ba za a cuce ba. Wannan ya ce a'a, in an yi da na'ura za a cuce ni domin kana da mutanen da za su je su yi rutse. Wannan kuma ya ce ai za ku je ku fasa akwati ku rubuta ku ƙara ƙuri'a. Kaga ba mu yarda da junanmu ba. Da za mu yarda da junanmu, kai ka tsaya daidai yanda doka ta ajiye, ni ma in tsaya, mu sa Allah a tsakaninmu, kawai shikenan mu yi abin da ya dace, duk da ba za mu zo muna wannan wahala ba.
Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda tsohon mataimaki na musamman ne ga shugaban ƙasa akan harkokin majalisa, ya ƙara da cewa ya kamata ya yi al'ummar ƙasa su mayar da hankali wajen yin rajistar zaɓe domin samun damar zaɓar wanda zai bunƙasa rayuwarsu. Yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare. Kotun ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta dakatar da duk wata mu'amala da ƙasashen Mali da Gini sakamakon yadda ƙasashen biyu yanzu haka ke ƙarƙashin jagorancin sojoji. A cikin wata takarda da kamfanin dillancin labarai na AFP ya samu, magatakardar kotun ƙasashen 16 Tony Anenih Maido ya yi bayanin wannan shawarar, inda ya ce matakin na cikin kundin tsarin kotun na 78. Babban magatakardar ya ce daga yanzu kotun ƙasashen yammacin Afirka ba za ta yi aiki da waɗannan ƙasashe biyu ba har sai lokacin da suka koma kan tafarkin mulkin demokuraɗiyya. To domin jin yadda yanayi zai iya kasancewa a safiyar daren yau a nan Kano da ma wasu jihohin ƙasar nan har ma da jamhuriyar Nijar, ga wannan rahoto.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano a daren yau washewar sararin samaniya za a yi a ma'aunin Celsius 30, daga bisani yanayin ya ragu zuwa 26 a ma'aunin Celsius. Kaduna, Makamancin yanayin za a yi a ma'aunin Celsius 26, daga bisani yanayin ya ragu zuwa 24 da washewar gari. Katsina, washewar sararin samaniya za a yi a ma'aunin Celsius 31, daga bisani yanayin ya sauka zuwa 27 a ma'aunin Celsius.
Nura, wannan abin baya yi ne? Yana yi. Amma kake magana?
Abuja, makamancin yanayin za a yi a ma'aunin Celsius 30, daga bisani yanayin ya washe a ma'aunin Celsius 26. Legas, gajimare za a yi a ma'aunin Celsius 26, daga bisani yanayin ya washe a ma'aunin Celsius 26. Maraɗi a Jamhuriyar Nijar, washewar sararin samaniya za a yi a ma'aunin Celsius 32, daga bisani yanayin ya ragu zuwa 29 a ma'aunin Celsius. Zinder, makamancin yanayin za a yi a ma'aunin Celsius 31, kana yanayin ya sauka zuwa 29 a ma'aunin Celsius. Aisha Ahmad Iguda, Freedom Radio.
To an gaishe ki Aisha, domin jin muhimman abubuwan tarihi da suka wakana a ranar irin ta yau 11 ga watan Oktoba, ga wannan rahoto.
A ranar 11 ga watan Oktobar 2004, tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a wancan lokacin Adams Oshiomhole ya jagoranci zanga-zangar da aka yi a ƙasa a birnin tarayya Abuja, biyo bayan ƙarin farashin man fetur da aka yi a ƙasar nan. A dai irin ranar ce shekarar 2007, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa kimanin yara 69 daga jihohin Jigawa, Bauchi da Kano suka kamu da cutar foliyo sakamakon ƙarancin karɓar rigakafin ta foliyo. A makamanciyar ranar ce shekarar 1960, wata girgizar ƙasa a arewacin ƙasar Pakistan ta yi sanadiyyar mutuwar mutane 6,000. A ranar 11 ga watan Oktobar 1947, ƙasashen Brazil da Chile suka yanke hulɗar diflomasiyya da tsohuwar Soviet. Amina Muhammad Idris, Freedom Radio.
To Amina, da rahoton tarihin naki ne kuma muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu karkare ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun da kuka riga kuka ji. Kun dai ji cewa da safiyar yau ne hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA ta fara rushe gine-ginen shagunan da aka yi a cikin harabar masallacin Juma'a na Fage. Wannan dai ya biyo bayan rahotannin da aka bayar na korafin da shehin malamin nan Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya yi na cewar ana yin abubuwa ga sake ba kaidi ba tare da saninsu ba, kasancewarsa kuma memba a kwamitin amintattun masallacin. Kun ji kuma cewa ƙungiyar direbobin dakon man fetur da iskar gas ta ƙasa Nupen ta janye yajin aikin da suka shirya farawa a yau. Haka kuma kun ji cewar ƙungiyar malaman kwalejojin fasaha ta ƙasa ASUP ta buƙaci gwamnati da ta biya mambobinta bashin da suke bi. Daga ƙetare kuwa mun kawo muku labarin cewa kotun ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS ta dakatar da ƙasashen Mali da Gini. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace shirin Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da kuma Asma'u Muhammad Sani da ta taimaka, sai kuma wanda ya sada ni da ku da Nur, wato Nura Bello kenan, da taimakon Zainab Aminu Bakori. Nasir Salisu Zango na gabatar nake muku sallama a madadin Anas Mande da ya kawo mana labaran ta shafinmu na Facebook. Bisalam.